Alhadithu sadisu ashara, hadisi na 16. An Abi Hurairata, an kuma karbuwa daga Abu Huraira. Wata kamar ni gaya muku jiya, Abu Huraira ya fi kowa yawan ruwaito hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma don shi Turawa da 'yan barandarsu suke son su soke shi. Babu wanda yake ba makiya annabi da makiya sunna annabi sallallahu alaihi wasallam haushi kamar Abu Huraira, domin mafi yawan hadisai shi ya ruwaito. Da an soke shi aka taɓa mutunci na taɓa mutuncin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, shikenan maganar sallah sai dai a dinga kwatanci kwatanci. Babu da za a kai sallah ba da hadisin Abu Huraira ba, saboda shi zai rubuta ko dai hadisin Fatiha ko hadisin da mamu da liman ne suna karatu, wa zai karantawa ba zai karantawa ba, ko hadisin wanda ya yi muna na sallah tai, ko hadisin tahiyya, ko hadisin tahiyya za ka samu Abdullah bin Mas'ud, ko hadisin azkar da ake karantawa cikin sujuda, ko hadisin kaza. Sallah dai ba za ta miƙe ba sai da hadisin shi. Haka sauran ayyuka na ibada da yawa ba za su miƙe ba sai da hadisin Abu Hurairah. Haka da an lalata maka shi, shikenan an lalata maka addini. Don haka koyaushe kuma rawaito wannan hadisi, kan kumanta wanda suke hawa yanzu online, na ce ɗazu ina so a rubuta min sunan shi, mun yi sunan shi baya, ina so a rubuta min sunan Abu Hurairah. Abu Hurairah muke ta jana ce Abu Hurairah, Abu Hurairah, to wai ni sunan shi ina so a rubuta min a comment, saboda na yi bayani a kwana biyu ina bayani haka. Sannan ina so a faɗa min meye Hurairah ɗin nan, me ake ce min Hurairah, shi ma na yi bayani. Anna rajulan qala lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, Abu Hurairah ya ce wani mutum ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, ausini, kai min wasiya manzon Allah. Qala, sai annabi ya ce la taghdab, kada kai hushi. Faraddada miraran, sai ta maimaitawa yana cewa kai min wasiya. Qala la taghdab, sai annabi ya ce mai kada kai hushi. Wata wasiya yake so annabi ya yi mai, yana so annabi ya bashi shawarar rayuwa, yana so annabi ya hada shi, aza shi akan wata hanya. Sai annabi ya ce kada kai fushi. Yayi maimaitawa, ba ni min wasiya. Annabi ce mai kada ka yi fushi. Yi min wasiya, ya ce kada ka yi fushi. Shine faraddada miraran, yayi ta maimaita tambayar cewa ai mai wasiya dai. Qala, annabi ya ce la taghdab, kada ka yi fushi. Fushi shine farkon dukkanin sharri. Dukkanin sharri asalin shi daga fushi ne. In mutum ya yi fushi sai hankalin ya gushe, sai ya aikata abubuwan da ba su dace ba. To yanzu ba fushi ba ne illa, in ji malamai, shine aikin da kaka yi cikin fushi. Fushi shi ɗabi'a ne, za a yi wani abu da zai hasala ka. To bayan hasala ka sai ka yi ƙoƙari ka mallaki kanka lokacin da ka hasala. Annabi sassan ya ce mai ƙarfi ba shine wanda ke kada mutane ana faɗa ba, a ce ga ya kada shagon wane da kowa ya faɗa ko dambe yana kasuwa. Annabi ce ba shine mai ƙarfi. Wani ya ƙarfi? Man yamliku nafsahu inda al-ghadabi, wanda ke iya mallakar rayuwa ce in yayi fushi. Duk wanda an hasala shi sai ya ƙi ɗaukan mataki yayi fushi, to shi ya fi kowa ƙarfi. Zaka ƙarfi dama na zuciya ne. Muna gani kuma yau mutum da ya da ƙarfi da komai da komai, ai mai mutuwa ya ta harguwa, amma wani da ƙarfin hali sai ya ban ma Allah. Wata musiba in ta samu wani ya ta harguwa ya ta kuka, wani kuma ya ban ma Allah. Don haka ƙarfi shine ƙarfin mallakar fushi, ƙarfin mallakar kanka, ƙarfin mallakar emotions ɗinka shine shi ake ce ma ƙarfi. Don haka Abu Hurairah radiyallahu anhu ya ce wani wannan mutum ya zo inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mai kai min wasiya, ya ce mai kada ka yi fushi, wata kada a ga alamar fushi gare ka. Yayi ta maimaitawa yana cewa kada ka yi fushi, wata kada ga alamar fushi gare ka. Fushi shi yake sa a yi kisan kai. Duk wanda ka ga ya kisan kai fushi ne. Kuma da an yi ana fa asbaha minan nadimin, cikin suratul Ma'ida da Allah ya ba mu labarin ibnai Adama, ɗayan Adama guda biyu da ɗayan su ya kashe ɗaya sai ya wayi gari cikin masu nadama. Duk wanda ya yi fushi ya yi kisan kai sai ya yi nadama. Duk wanda fushi ya sa, mun san kisan kai yau akwai abubuwa da yawa da ke sa kisan kai. Ana kisan kai saboda fashi da makami, ana kisan kai saboda kidnapping, ana kisan kai saboda harkar tsafi, ana kisan kai. Amma duk wanda fushi ya sa ya yi, to haka zai yi wani ɗan fashi da makami ne ya kisan kai ya yi gaba ne bai yi nadama ba, sai Allah ya kama shi ko Allah ya same bala'i. Amma duk wanda fushi ya yi faɗa da wani gagagab ya kashe shi, to sai ya yi fushi. Muna ganin su gidan, sai ya yi nadama. Muna ganin su gidan yari sun fi kowa nadama. In suna faɗin in ka tafi gidan yari ka fidda wasu da ake biya bashi ko ƙananan abubuwa, ka haɗu da wani ya gaida kai, in ka ce mai kawo shi, in kisan kai ya kawo shi daga fushi sai ya rasa yadda zai gaya maka, ya ce wallahi malam kaddara ne, miyagun kaddarori ne kaza aka yayi nadama. Don shi ba kisan kai ba ɗai, duk aikin da ka yi cikin fushi sai ka yi nadama. Fushi shi ke sa mutum ya kashe wani, kamar da muka bayani, ya dawo yana ta nadama, yana ɗan inda ya sani bai yi ba. Fushi shi ke sa mutum ya saki mata ta, ya dawo yana ta nadama, yana ta nadama, malam saki uku baya za a yi, babu wata fatawa da yake komawa saki ɗaya, na hasala na yi mata saki uku, da ka hasala misa ka yi aiki, bai kamata ba. Fushi shi ke sa mace ta hasala ta tsare mijinta sai ya sake ta, in ya sake ta dawo ta yi ta nadama.
Saboda ko ta gaya mai ya ta suke ta cikin fushi yake. Da tambaye wasiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada ka yi wani aiki cikin fushi, da shi kenan an huta. Fushi shi ka sa mutum ya wa ɗane dukan da yake ya dawo yana da na sani. Fushi shi ka sa mutum ya faɗi kalmar da ya dawo yana da ya sani, ya ce aikin fushi ne, aikin kaza ne. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai suka fi suwa daga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam shawara ga mai fushi. Na farko ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Annabi ya ga wani yana faɗa da wani ya yi fushi, ya ce na san kalmar da in ya faɗe ta wannan fushin zai tafi, ita ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Don haka wanda ya fushi na farko ya karanta a'udhu billahi minash shaitanir rajim, domin fushi daga shaitan ne. Na biyu akwai alwala. Alwala tana maganin fushi. Na uku akwai idan yana tsaye ya zauna. Na huɗu idan yana zaune ya kwanta. Idan yana tsaye ya zauna fushin bai tafi sai ya kwanta. Me yasa musulunci ya kawo wannan? Annabi ba da shawara kana tsaye ka zauna, in bai yi ba ka kwanta. Saboda in kana tsaye kake aiki, to kai in ka zauna to yanzu aikin da za ka yi da zaune bai kai wanda za ka yi da tsaye ba. A kaddarta wanda kake so ka aibata ya sheka da gudu, da zaune ba ka iya gudu ka cin mai. A kaddarta ba kusa yake ba, nesa yake gare ka, da kakka jagin di ka cin mai, kai jan hannu da jan kafafu ka cin mai. Kaddarta in ka kwanta ba to duk ka fi nisanta. Watan abin da ake so kakka yi action, kakka yi wani aiki in kana fushi, kakka ɗauki. Don shi malaman tarbiyya suka ce idan ɗanka ya hasala ka ko wani wanda ya kasanka, kana so kai wani duka da mahaifiya ke wa yaro, ta buga sama ta buga ƙasa ta yi waye, duk fushi ne. Don haka wata sai a nakasa yaro ma, wata sai a jime, wata sai a kai. Sai malaman tarbiyya suka ce idan ɗanka ko wanda a ƙasan ka yi maka laifi, ka hasala kana son ka yi mai wani abu, to abin da za ka yi wannan lokacin ka yi haƙuri ka rubuta abin da ka yi niyyar yi mai. Ka tashi za ka bubbuge shi, sai ka rubuta da zan bubbuge shi da kai da ƙafa ko ina bugawa zan yi ban damu ba. Irin wannan bugun da aka yi mutum ya fushi sai ka rubuta kawai. Zan yi mai mugun zagi, wani ne kuke faɗa da shi, sai ka rubuta zagin kawai sai ka ajiye. Zan yi kaza, zan daɓa mai yuƙa. A jefe su ko sunansu ba son faɗi domin ba su kai faɗi sunansu ba. Su je Iraki, ɗan jarida ya jefe su da takalmi su duke ya koma jefa su da su suna murmushi. Suna ganin su ne shugaban ƙasar da ta fi kowace kaza da kaza da kaza da kaza. Sun yi yaƙi sun kashe musulmi Afghanistan, sun yi yaƙi sun kashe musulmi a Iraki, duk ƙasar sun je press conference, ɗan jarida ya jefe su, sun yi sun dawo suna murmushi. A wani ta kai shugaban ƙasa America ta faɗi, ta zo tana karanta jawabin ta ba kai da, amma ta zo tana murmushi tana ɗaga mutanen ta hannu ana watan duk da an fusata ni, to amma zan yi ƙoƙari ni in maida da alkhairi, in maida da abin da mutane za su ce ka amma wani ya haɗu. Babu abin da ke sa a gane ka haɗu irin a fusata ka kake fusatuwa, ka yi murmushi ko da zuciyarka na kuna, ko da kai za ka samu ɗaki ka rufe kanka ka yi kuka ka gama ka fito kana murmushi, to wannan ya fi ɓata mu maƙiyanka rai. Isa ba ni za ka ce maka za kai aka kaza da kaza da kaza ka faɗi. In an taɓo ka kai kamar ba a taɓo ka ba. Babu abin da ke ɓata mu wanda yake son ya ga ranka ya ɓaci, babu abin da ke ɓata mara rai ya kai ko a jikinka, shine kamar fatar kada, shine thick skin kenan, ko a jikinka don an kwance ka kai baka ji ba, fatar kada gare ka, fatar gare ta. Don haka wani ya gaya maka magana kai dariya ka ce wani Allah ya yafe ma, kawai ɓacin ran da zai yi yafi in ka gaya mai fiye da ita. Domin akwai wanda ke kawai son ya hasala ka. Don shi an zo irin debate ko muƙabala ko waye, sai wani ya ƙoƙari sai hasala wanda ake da shi. Da ka hasala shikenan ideas ɗinka da wurinka sai ya bace, shikenan an gama da kai. Ko an zo 'yan siyasa in za a yi debate, sai ya ƙoƙari ya hasala ka, ya zarge ka da wani abu, in ka hasala shikenan sai girman ka ya faɗi gaban jama'a. Don shi fushi yana da illoli da yawa. Mai mallakar fushi ne shine wanda ya fi kowa ƙarfi. Ina tsammanin wannan lokaci ko? Eh, bai mu ƙara hadisi na uku. Imam Nawawi ya ce al-hadithu sabi'u ashara, hadisi na 17. An Abi Ya'la Shaddad ibn Aus radiyallahu anhu. Kun ga Abi Ya'la wannan shi ce mame alkunya, kunya wa Shaddad ibn Aus. Yanzu tun da na farko yake ambata tai hadisin Shaddad ibn Aus bai taba wuce mu a baya ba. Don shi duk wanda kuga yayi kunya alkunya tai to yanzu ya fara wuce mu. Abi Ya'la Shaddad ibn Aus, Allah ya yarda da shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, shi kuma ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kala Annabi ya ce inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay'in. Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. Wannan hadisin haɗuwa ne. Hadisin da ke nuna addinin musulunci ya haɗu ne. Ina tuna na taɓa yin wani bidiyo na minti 5 akan wannan hadisin ko abin da ya kama da haka akan kyautatawa irin wannan. Wata Annabi ya ce ga komai kullum shi Allah ya rubuta kyautatawa. Kai ka zan kana kyautatawa, Kana kyauta ma iyayenka, kana kyautata ma 'ya'yanka, kana kyautata ma abokan zamanka, kana kyauta ma mijinki, kana kyauta ma matarka, kana kyauta ma abokaninka, kana kyauta ma masu gadi da masu aiki, kana kyauta ma awakin gidanka da shanun gidanka da raƙumman gidanka da kajin da kake kiyo da wanda aka so kafin a yi layya da shi. A sauran rago za a yanke, za a yi suna, za a yi layya, ka zan kana kyautata mai. To wannan addinin musulunci ne. Shi addinin musulunci wannan na masu rai fa, har da waɗanda ba su da rai, komai a kyautata a yi mai kyawu. Annabi ya ce fa idza qataltum, kai kashewa za ku yi, kai kunama. Saboda wa kunama za ka kashe ta, ka kyautata kashe ta. Kakka ka gunci nan, ka gunci nan, ba a haka, sai ka samu duci babba fa ta mutu shikenan. Sai annabi ya ce fa idza qataltum fa ahsinu qitla, in za ku kashe ku kyautata kashewa. Tarmani cizon ka yayi za ka kashe shi, sai ka murje shi murjewa ɗaya, amma kai ta bashi wahala ka hanya mutu ba daidai ba ne. Annabi ce za ku kashe wannan abin da aka yadda a kashe ba, a yi kisa na ƙwarai. Don shi ko ƙwari da ake kashewa ba a yadda a yi mufla ba. Mufla shine a gugunci gaɓoɓi, a fara gunci hanci, a gunci ido, a gunci hannu, a gunci. Musulunci bai yadda da wannan, a gunci kafa ba a haka. Abinda za a kashe kashewa da jihadi fi sabilillahi, kahiri maki Allah, baya son Allah, baya son annabi, baya son muminai, da ya ɗauki takobi ya kashe wanga mumini, ya kashe wannan mumini. In ya zo gare ka za ka kashe shi, ka kyautata kashe shi, kai mai sara ɗaya ya wuce, ka ce suna yanke mai hannu, na yanke mai ƙafa, na yanke mai ido. Duk malamai sun faɗi haka kasan sharhin wannan hadisi. Wajen jihadi in za ku kashe, abinda aka yadda a kashe a kyautata kashewa. Annabi ya ce wa idza zabahtum, idan za ku yanke, kaza ce ka so, ragon layya ne ka so za ka yanke, ka tunga hanya ka dinga dagwara ta, ba yanke ka za a yi, ba kashe ka za a yi, a'a, a ba shi abinci, a ba shi ruwa, a kyautata mai, a kwantar da shi wurin ƙwarai. Don za ka yi da shi daga nan zuwa kwana 2, ka sa shi cikin rana, a sa shi cikin inuwa. In an zo yankewa kuma fa ahsinu dhiba, a kyautata yankewa. Ya ake kyautata yankewa? Annabi ya ce wallu hidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙar shi. Kuka zo da wuƙa wanda yake dallasassa, wanda yake bata da kaifi, ka ce kai ta yi, kai ta yi, kai ta wahal da shi. Sai annabi ya ce wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin da yake yankewa. Yanzu akwai abin da ya wahala irin yankewa, amma ce a hutar da wanda ake yankewa. Ga wahalar yanka, zafin azabar yanka, annabi ya ce a samu mai hutu ya huta mana, ya dan huta. Wata kuka ce to dan na shurai min shuri ke yi da yankan yuka, duk da haka nan ya huta. Wani hadisi asali ne na kyautatawa. Ji annabi ya ba da mafi munin abu a matsayin misali. Kyautatawa in zaka kashe, kyautatawa in zaka yanke, amma duk a kyautata. Malamai sun ce abin da aka kashewa, ya zo kashewa, abin da aka kyautatawa shine a kashe da shari'a ta yarda da shi, shine kyautatawa. Misali, idan ka zo mutumin da ya kashe wani, mutumin da ya kashe wani ta hanyar ya cire mai hannu, ya cire mai kafa, ya zo yanke shi, kashe shi ma haka ake, a cire mai hannu, a cire mai kafa, shine kyautatawa. Don shi da annabi ya dawo kashewa bai ba da misali ba, sai ya bar shi haka nan. Amma da ya zo yankewa, duk abubuwan da aka yankewa wanda aka ce a cire, sai ya ba da misali, sai ya ce to a wasa wuka, sannan kuma a hutar da abin da za a yanke. Kai saboda yadda musulunci ke so a yi abu mai kyawu, duk abu mai kyawu yana da lada. Ko kawai kai ka yi dressing mai kyau. Wani annabi sassa yana suka girman kai, sai annabi sassa ya ce ma annabi sassa, ni ina son takalmi na su kasance masu kyawu, riga ta kasance mai kyawu, wannan abin girman kai ne? Sai annabi sassa ya ce inna Allaha jamalun yuhibbul, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah mai kyau ne, yana son abubuwa masu kyawu. An inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli, Allah ya rubuta kyautatawa akan komai. In an je falon ki a gidanki aka ga ya mutse, aka ga rigar mai gidanki a cikin falo, aka ga cibin da ake cin abinci a bisa kujera, ita kuma wannan aka je falon ta aka iske komai tsafta fiki, abinda ta yi yafi wanda kika yi. Saboda inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah ya rubuta kyautatawa a dukkan komai. A je ɗakin ki a iske wari, a je ɗakin ɗaya ba iske wari ba, to Allah bai son naki, na wannan yake so. Saboda inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Ku ji wannan hadisi, inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay, Allah ya rubuta kyautawa a dukkan komai. Kwaɗa shi da wancan hadisin da muka yi shekaran jiya, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah tsarkakakke ne, kyakkyawa ne, da baya karɓar komai sai tsarkakakkun abubuwa, daɗaɗa abubuwa, kyawawan abubuwa. Kaga ya ce musuluncin mu ko ina fes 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 nan shi ko mutum ya mutu sai a ce a sa shi cikin likafani fari. Ka ji yadda musuluncin mu yake haɗaɗɗen addini. Ya mutu fa yanzu shikenan an gama da shi. To yanzu a sa shi cikin likafani wani iri? A sa shi cikin farin likafani. Kaga addinin mu da yake, annabi ya ce cikin tufafin ku gaba ɗaya Allah ya son fari.
Ku ku dinga ɗinka fari, kuma in mamacin ku ya mutu ku dinga sa mai fari. Yanzu wannan sunna ta koma ta matattu kadai. Yanzu in da mamacin ka zai mutu, sai ka kawo jan kyalle ka ce a ka kawo a brown kyalle ka ce a sa mai, ko ka kawo baki kyalle ka ce a sa mai, da a ce inna lillahi, wa ka sa brown mamaci, wa ka sa kyalle? Hukuncin likafa ne hukuncin sawa, amma kai ka sa brown din za a ce a ba komai. To cikin hadisi ɗaya suka zo, annabi ya ce cikin tufafin ku farare sun fi kyawu, masu ranku su sa farare, matattun ku su ma ku yi kafani da farare. Kamar yadda yana halatta ka sa brown, yana halatta ka sa baki, yana halatta a yi likafani da baki da brown, amma abin ya zan tabu, wani likafani sai da fari. Haka ne, yana da kyawu, shi ya fi sawa ma sai da fari. Zan cikin tufafin ka akwai farare da yawa, yana da kyawu. Kyautatawa ta kai ga wata hadisi ya inganta cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi, aka kai gawa makabarta, gawa sai ana kabari, sai annabi yana tsaya, ku gyara nan, ku gyara nan, ku gyara nan, hatta wannan nasu annahu sunna, har mutane suka aza wata sunna ce an zo makabarta sai an yi kabari mai kyawu, kabari ya haɗu. Sai annabi sai ya ce amma inna hadha la ya yadurru al-mayyita wa la yanfa'u. Amma wannan ku gyara kabari fa, kabari yayi kyau, wannan baya cutar da mamaci kuma baya amfanin mamaci. In mamaci da ayyuka ne ka shigowa, in mamaci yayi akan ƙwarai, duk yadda kabari yayi muni ko namun daji suka canye shi ya tsira. In mamaci ya zo da miyagun ayyuka, duk akwati mai kyau da kuka sa shi kuka yi mai kaza, aka sa fulawa, aka sare mai, aka yi komai, bai amfani ne. Sai annabi ya ce to don me yake cewa ku kyautata kabari? Sai ce amma inna Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amalan an yutqinahu. Amma Allah yana son ɗayan ku yayi aiki ya kyautata shi kawai. Gina kabari kake, wannan na gina kabari, to binnewa za a yi, amma sai kasance wannan yayi kabari ne zashawa. Akwai kabari zashawa ko kabari gwanin sha'awa, watan ya gina shi lafiya da komai ya fita. To Allah ya fi son wannan kabari akan wannan kabari. Allah ya fi son wanda ya gina wannan kabarin bisa ga wanda ya gina wannan kabarin, saboda wannan ya fi kyawu. Don haka in indomi kike sayarwa taka ta fi daɗi, indomi da shayi naka ya fi daɗi bisa ga wancan, to aikin ka ya fi kyautatuwa, ka fi samun lada. Ɗinkin tela ka kai, ka fi haɗuwa wajen haɗa ɗinkin tela, aikin ka ya fi wancan. Abinci kike a kicin, ba za a zo a iske wannan kaza wannan kaza ba, duk kin yanka ki wanke ki shafe, duk kin yanka kicin ɗin ki tsaf tsaf tsaf, kin fi waccan wanda yake kicin ɗinta ba haka yake ba. Duk abin da kake naka ya fi kyau kawai. In balangu kake sai suwa, balangun kai zan ya fi tsafta ya fi kyawu, ka fi wancan da balangu ne bai fi tsafta bai fi kyawu ba. Inna Allah yuhibbu min ahadikum idza amila amala an yutqinahu. Allah yana son duk aikin da za ka yi ka kyautata shi. What is worth doing is worth doing well. Duk abin da ya cincinta a yi shi to ya kamata a yi shi da kyawu. Bahaushe shi yana cewa da muguwar rawa ga riƙin tashi. Shi wannan yake nufi da muguwar rawa ga riƙin tashi, haka ne kuma gaskiya ne, saboda rawa dukkan ta muguwa ce da ga riƙin tashi. Ala kulli halin dai abin da ke da karin maganar da ka yi abin da babu kyawu gara ka tsaya gara ma baka yi ba, kuma haka yake. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan hadisi zan fasko mun fassara shi, ana bi ala Shaddad ibn Aus an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Allah ta kyautatawa a dukkan komai, mu'amalar ka da kowa mai rai da marar rai ya kasance akwai kyautatawa. Fa idza qataltum fa ahsinu qitla, kai kashi shine mafi munin abu, to shi ma in za ku yi ku kyautata kashi, ya kasance cewa an kashe tarmanin, an kashe cinnakan, an kashe kunaman, an kashe macijin, an kashe duk abin za a kyautata kashewa. Wa idza zabahtum fa ahsinu dhibha, idan kuma za ku yanke ku kyautata yankewan. Wal yuhidda ahadukum shafratahu, ɗayan ku ya wasa wuƙashi. Wal yurih dhabihatahu, ya hutar da abin da zai yanke. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito shi. Haka yau mun karanta hadisai uku a gurguje cikin rabin minti, za mu karanta su kawai mu fassara. Hadisi na ɗaya, hadisi na 15, annabi ya ce wanda ya imani da Allah da ranar lahira to ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya girmama makwabcin shi. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira falyukrim dhaifahu, ya girmama bakon shi. Don haka jar shine makwabci, bai shine bako. Sai hadisi na gaba da wani ya zo neman shawara inda Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ce mai la taghdab, kada ka yi fushi. Faraddada miraran, yayi ta maimaitawa, qala la taghdab, annabi yana ce mai kada ka yi fushi. Mun yi bayani illa da muni na fushi. Sai hadisi na uku da annabi sallallahu alaihi ke cewa Allah ya rubuta kyautatawa a dukkan komai, in za ku kashe ku kyautata kashewa, in za ku yanke ku kyautata yankewa, ɗayan ku ya wasa wuƙashi ya hutar da abin da yake yankewa. Musu ya rawaito shi. Anan za mu dakata. Masa akwai tambaya wani guda ne kuma bai shirin gobe. Eh, Abinda muka faɗi daidai Allah ya bamu lada, kuskure Allah ya gyara cikin littattafan mu, ya gyara cikin zukatan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya shahi cikin littattafan mu, ya shafi cikin zukatan mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.